Allahu Akbar. Wato mulki ya ƙare, sai kuma jiran hisabi da mutum miliyan 200. Allahu Akbar. Bari in ɗan taɓa alli akan ƙadiyya da ake tattaunawa akan yafewa waɗannan shugabannin na wannan zamanin. Musulunci ya koyar da yafiya, ya tarbiyyance mu akan afuwa, akan dukkan irin abin da aka yi mana na laifi. Har ma lokacin da Abubakar Siddiq ya ƙi yin afuwa ga wanda ya wa Aisha ƙazafi saboda yaronsa ne yana ci da shi, a gidan Abubakar Siddiq ike ci ike sha, amma da shi aka ɓata wa Aisha suna, Abubakar sai ce ba zai yafe masa ba. Akan haka Allah ya saukar da aya cewa wala ya'fu wala yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa man, ku kau da kai, yanzu ku ba ku san Allah ya muku afuwa? Abubakar ya ce ina so, ina so, ina so, na yafe mar. A yayan uwa, ko shakka babu tuba iya da sharuɗa da ƙa'idoji. A irin tsarin da waɗannan shugabannin suke fitowa su ce a yafe musu, ko ka ce ka yafe musu baya nufin Allah ya yafe masa zaluncin da suka yi wa mutane. Kun san mu muna yin magana da dalili, Ƙur'ani da hadisi, za mu kawo hujja. A ƙa'ida ta tuba, ko Ubangiji Subhanahu wata'ala wanda shine yake wa kansa kirari da cewa shi tawwabun ne, gafurun ne, kuma rahimun ne. Shi kansa da isuffanti da wannan siffar ya fi kowa afuwa. Baya ma afuwa sai ka cika waɗansu sharuɗa. Kamata ya ƙa'ida duk waɗannan shugabannin, na farko dai idan ka ci haƙƙinmu, kafin mu yafe ma sai ka dawo da haƙƙin ka ajiye gaba ɗaya, ka ce gashi. Baka dawo min da haƙƙin ba, ka azurta kanka da iyalinka, ka ce in yafe ma, ka dawo da abun, shine sharaɗin tuba na farko. Na biyu, kai min bayani. Shi a musulunci ba ƙumbiya ƙumbiya, ba wayo. Ka fito ka gaya mun mutane kaza da aka dinga kashewa a hanyar kaza, wallahi sakacin mu ne a lokacin, kuɗi kaza ne, ba dan mun raba su ba da haka ba za ta faru ba. Guri kaza da aka dinga ƙone mutane ana halaka su, a maida mata zawarawa, wata da 'ya'ya biyar, wata 10, a ga masifa, a kore ku daga garinku, wallahi sakacin mu ne, kuɗin kaza ne muka ware, maimakon mu zo mu kawo gurin a yi tsaro sai muka raba kuɗin muka azurta kanmu. Duk ka zo kai wani duka sai ka zo kai wa mutane bayani, ka ce kuna sayan shinkafa 7,500, wallahi abin da ya sa ta koma kusan 40,000, wallahi ɗan ne ya nasara a kanmu, ga abin da inda mun yi haka ba za ta faru ba, wallahi sai muka yi sakaci sai muka ƙi. Kuna kwana da yunwa, wallahi a ƙasar nan muna da arzikin da za a iya hana hakan, kawai dai wallahi sai wani dalili ya sa kwaɗayin abin duniya, sai ya ɗan san zuciya ya rufe mana ido, sai muka rabe arzikin a tsakaninmu. Kuna fama da talauci da rashin jari, wallahi mu uku mu huɗu da za mu kawo abin da muka tara ya isa kowa ya samu jari, amma muka ɓoye. Duk ka zo ka yi wa mutane bayani, ka gaya min haƙƙin nawa da ka ci kanka ce in yafe ma. Ni ban san haƙƙin nawa da ka ci ba. Duk abin da ɗan Najeriya yake ganin cewa shugaban nan sun zalunce mu, sun raba kuɗin kaza, na yafe ba, wallahi a ƙudundune ike. Da za da hasahe muke, da za a fito ma da zahirin yanda al'amarin yake, wallahi ba za ka yafe ba. To in kai mana wayo ka rufe abin mun yafe ma a ƙudundune, Allah ma a ƙudundune za ka yi? Allah ya sani. Wannan irin abin da wani abubuwan 'yan Fulani, ba an labarin wani ɗan Fulani sun hau jirgin ruwa da shi da matar shi, sai jirgin ruwan ya ringa lalacewa, iya ɗaukar ruwa ta ƙasa, kaga zai dilmiye kenan a cikin kogi, kuma ɗan Fulanin attajiri ne. Sai ya ce, ya Allah ka tseratar da mu daga cikin ruwan nan, in ka fitar da mu ya Allah zan ba da garken shanuna guda na guri kaza sadaka. Ya ga jirgi dai iya ɗiban ruwa, sai ya kuma cewa ya Allah na ƙara garke kaza. Iga za ta mutu. Daga ƙarshe sai ya ambaci dukiyarsa gaba ɗaya, ya ce Allah in ka tseratar da mu muka fita daga cikin ruwan nan, Allah gaba ɗaya dukiyar nan zan ba da sadakarta. Matar tana kusa da shi, ta taɓa shi ta ce mai gida, ai in ka ba da wannan dukiyar bayan mun fita, ai gaba ɗaya mun dawo talakawa. Kun san me? Sai ya ɗan taɓa ta ce ki da Allah, da gangan nake da Allah. Wai Allah zai wa higo higo ba zurfi. Ko ba ku gane ba? Wai Allah zai wa tunkuɗe mai kan turuwa. To irin wannan ne fa. Ka zo ka yi mana bayani, wallahi hanya kaza da ake bi ake ta hatsari ake mutuwa, wallahi kuɗin a wata 6. Sai ka fito ka gaya mana. Ka fito ka gaya mana, ka ce wallahi kuɗin hanya da ake bi ake ta samun hatsari da azdan, wallahi a wata 6 za a iya gama hanyar nan. San zuciya muka sa wallahi muka rabe kuɗin.
Wutan NEPA mun kai arzikin da za a daina ɗauke wuta, wallahi kuɗin ne muka yi kaza mun duk ka fito ka gaya mana. Sannan ka ce mu yafe ma, wa za ka yi wa wayo? In kai mana wayo za ka yi wa Allah ne? Da haka ba kore tuba muke da afuwa ba, afuwa abu ce da musulunci ya koyar. Amma sai ka cika sharuɗanta ga Allah ma da ya fi mu afuwa, Allah ya fi kowa afuwa da rahama go? Shi ma akwai wata ƙa'ida ta tuba da ya ce a cika kafin. Ka cika ƙa'idar tuban, ka gani mu za mu zo mu jawo ayoyin afuwa mu ce ai ma. In ba haka ba Allah ya tsaye da kai a gaban mu akan dukkan haƙƙin mu sai ka amsa.